Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo namu za mu gabatar muku da Telegram group namu. Ga wanda ke ra'ayi ko sha'awa, za ku iya join wannan Telegram group namu. Za mu na ƙoƙarin kawo abubuwa waɗanda za su amfana da mutane, hanyoyin da mutum zai iya bi domin samun wasu 'yan canjina, da kuma abubuwan da wasu ba lallai mu kawo su a cikin YouTube channel ɗinmu ba, za mu iya kawo su cikin wannan Telegram group namu. So ga wanda ke da ra'ayin shiga wannan Telegram group namu, za ku iya shiga zuwa wajen comment. A wurin comment za ku ga link na wannan Telegram group namu, za ku iya join. Sannan kuma za ku iya duba wajen description na bidiyon mu, a nan gurin shi ma za ku iya samun wato link ɗin Telegram group namu wanda za ku iya yin join. Idan muka ce mun ajiye muku link a wajen description a nan gurin shine, idan ya kasance YouTube application ɗinka updated ne, bayan bidiyo ya fara play, a nan gurin za mu ga kalmar more, ko kuma daga nan area za mu ga wani guri more, za mu taɓa kan wannan more ɗin. Bayan mun taɓa, zai daɗa buɗe mana fuska ta gaba. A nan gurin za mu ga wannan link. Idan kuma mu ga link a nan gurin ba, ƙasa za mu ga wani more a nan, sai za mu sake danna wannan more ɗin. A nan za mu ga mai ga link ɗin nan, kai tsaye mutum zai danna wannan link ɗin da muka ce mutum ya hau. A bayan wannan, idan mun ce mun saka muku link a wajen comment, ga nan gurin za mu ga kalmar comment, za mu ga comment 1 ko kuma 2 ko 3, ya danganta da how many comment aka yi a wannan lokacin. Mutum zai clicking akan wannan comment ɗin. Bayan mutum ya clicking, zai ga wannan link ɗin da muka ce mun saka. Ga masu son yin magana da mu ko tambayoyi akan wasu jerin bidiyo da muke ɗaɗɗaurawa a ta Telegram group namu, za ku samu damar da za ku iya yi mana magana private. Ku ci gaba da kasancewa da wannan YouTube channel tamu mai suna YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin duk wasu shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.